Tinubu ya ce ya kamata a koya wa yara gaskiya da tsare mutuncin kai. Ƙasashe biyar na yankin Sahel sun gudanar da atisayen soji a Nijar. A rahoto kuwa,
Mu suna gida zaune, wanda ya zama na cewa abun baƙin ciki ne, abucin baya ne, wanda shi Gwamna Dauda Lawal Dare babu abun da ke gaban shi yau face a blueprint ɗin shi duka local government 14 da shiga ya faɗi cewa bayan tsaro, abun da ke biyo bayan tsaro shine ilimi.
Ministan Shari'a ya ce kamata ya yi a rushe hukumomin zaɓe na jihohi. Adadin Isra'ilawan da ke neman zama 'yan Jamus ya ninka bayan harin Hamas.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Nura Muhammad ne ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniya haɗi da rahotanni na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce iyaye da magariƙa da su ƙara azama wajen koyawa yaransu gaskiya da aiki tuƙuru. Wannan dai na ɗauke ne a cikin saƙonsa na taya 'yan Najeriya murnar Ranar Yara ta Duniya. Wata sanarwar da kakakin fadar shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar ta ce shugaban ya sha alwashin samarwa da ƙananan yara makoma nan gaba domin cimma burinsu na rayuwa. Sanarwar ta ce bisa la'akari da ƙara kuɗaɗe a fannin ilimi da gyaran tsarin ilimin da aka yi a baya-bayan nan domin samar da yanayin koyo da koyarwa da kuma hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta, Shugaba Tinubu ya nanata cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da faɗaɗa damarmakin samun ilimi mai nagarta ga dukkanin 'yan Najeriya. Idan muka koma ƙasashen ƙetare kuwa, dakarun Mali da Nijar da Burkina Faso da Chadi da kuma Togo suna gudanar da wani gagarumin atisayen soji a yammacin Nijar tun ranar 20 ga watan Mayu domin ƙarfafa alaƙa da jami'an yankin, inji gidan rediyon France International. Atisayen, wanda shine irinsa na farko a yankin Sahel da aka yi wa laƙabi da Ƙaunar Ƙasa, zai gudana ne har zuwa ranar 3 ga watan Yuni. A cikin wata sanarwar da rundunar sojin Mali ta fitar a ranar 26 ga watan Mayu, ta ce ƙasar Gini ma za ta shiga atisayen, wanda ma'aikatar tsaron Nijar ta ce ya haɗa hanyoyi da tsari da nufin ƙarfafa alaƙa da al'ummar yankin. Ƙasashen Burkina Faso da Nijar da Mali sun kafa ƙawance na ƙasashen yankin Sahel tare da bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ta yammacin ƙasashen Afirka. Yankin Sahel dai na fama da tashe-tashen hankula daga mayaƙan da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da ISIS. A rahoto kuwa, wasu masu kishin ilimi a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zangar lumana kan yajin aikin da malaman kwalejin horas da malamai mata ta FCET Gusau a jihar Zamfara suka yi na share makonni suna yi. Zanga-zangar dai, wadda aka shirya ta da nufin nuna goyon bayan shugabar makarantar saɓanin wasu malamai da ke adawa da shugabancin nata, da ya kai su ga tsunduma yajin aiki. Wakilinmu Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure ya halarci zanga-zangar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Zanga-zangar, wadda ta fara daga Lalan zuwa harabar makarantar ta FCET da misalin ƙarfe 12 na rana, ta samu halartar matasa da dama da ke da kishin ci gaban ilimi a jihar Zamfara. To ko menene fa'idar shirya wannan zanga-zangar? Comrade Nasiru Garba Mo shine jagoran shirya zanga-zangar.
A madadin sauran haɗakar ƙungiyoyi na Civil Society Organization da kuma sauran masoya ci gaban jihar Zamfara akan harkar ilimi, Muna bakin ciki, yau mun taru mai nuna bakin cikin mu akan hassada da malaman COEASU, wani bangare na FCET, suke nunawa akan naɗin wannan shugaba da aka bayar provost. Ita ta farko ce ɗai aka taɓa samu a jihar Zamfara, sannan ba ta yi laihi ba. Ba mu sani ba ko shugaban ƙasa in ya bi constitution ya yi abin da ya kamata ya yi laihi. To muna ganin su kuwa su kamata ya yi, they ought to have reported their grievances before the court of law. Ya kamata su je kotu. Idan if at all the president make a mistake, they should sue the president in a competent court of jurisdiction. But we see no reason why they should set ablaze the girl child education in Zamfara State. We will not stand and fold, we will never stand and fold our arms and watch them doing what they want. They wanted these institutions to continue on transition. They just want to be acting. Now the federal government, under the able leadership of President Bola Ahmed Tinubu, has appointed Dr. Hawa, an indigene of Zamfara State, to their detriment, to their own wish. So they are envying. Kawai sun tara mata ne, ɗiyanmu da ƙannenmu da sauran, suna lalata da su. Kuma ga wannan makaranta da ita ɗaya ce tana akwai tilo ta mata a Najeriya. Ya kamata a ce mata ma, mu muna kira ga gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa, domin matan nan akwai capacity, a jaye duk wani malami wanda bai je aji ba ya koma, ko a mai transfer ya koma wani wuri, a kawo mata su yi karanta wurin nan, don zinar da ake yi ta yawa.
Shi ma Abdulsalam Suleiman Kaura guda ne daga cikin jagororin wannan zanga-zangar, ya kuma yi wa manema labarai ƙarin haske kan yadda wannan yajin aikin ke neman durƙusar da ilimin ƙannensu.
Cewa idan kuka duba, yau kusan wata 3 'ya'yanmu, matanmu, uwayenmu suna gida zaune, wanda ya zama na cewa abun baƙin ciki ne, abucin baya ne, wanda shi Gwamna Dauda Lawal Dare babu abun da ke gaban shi yau face a blueprint ɗin shi, duka local government 14 da shiga, ya faɗi cewa bayan tsaro, abin da ke biyo bayan tsaro shine ilimi, wanda ya riga ya jaddada ma al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya bashi wannan nasaba, ya ƙara dafa mashi. To muna ƙara kira ga malaman COEASU na FCET Gusau, idan ba su da kishi, tun da aka kawo wannan makaranta tun daga 1999 aka yi wannan makaranta, ba a taɓa samun jiha ba sai wannan lokaci. To a wannan ne muke kira, Allah ya tsaya mata, Allah ya ƙara ba ta nasara, Allah ya ɗora ta ga mutanen da suke azzalumai, Allah ya ɗora ta ga mutanen da ba su kishin jihar Zamfara, Allah ka ɗora ta ga duk wanda ya zamanto da cewa bai son ya zamanto da cewa kawo mana kishi. Mu ɗan kishi ne, da haka muka fito kwanmu da kwarkwatan mu mu nuna goyon baya gare ta. Allah ya ba ta ƙarfin gwiwa ta ciyar da ainihin makarantar FCET Gusau a matakin gaba.
Bangaren ilimi a jihar Zamfara dai ya jima yana fama da magagi, wanda hakan ne ma ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar ta ɓace domin nema wa ɗalibai 'yan asalin jihar sa'ida domin samun ilimi mai inganci. Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, labaran Fara'a TV, daga Gusau, jihar Zamfara.
Ministan Shari'ar Najeriya Lateef Babafemi ya ce akwai buƙatar rushe hukumomin zaɓe na jihohi, waɗanda ya bayyana da babban dalilin da wato babban dalili na lalacewar al'amura ga ci gaban ƙananan hukumomi. Ministan ya faɗi hakan ne yayin wata tattaunawa kan wani maudu'i na matsalolin tsaro a Najeriya da shugabanci a matakin ƙananan hukumomi ranar Litinin a Abuja. Ministan ya ƙara da cewa hukumomi sun fake kan gazawar sashen tsarin mulkin Najeriya na 1999 wajen kassara ƙananan hukumomi. Mr. Babafemi ya ce babban abin da gwamnati ke amfani da shi wajen daƙile ci gaban ƙananan hukumomi shine amfani da hukumomin zaɓe na jihohi ta hanyar damfarawa jama'a shugabannin da suke so. Ministan daga ƙarshe ya kuma nuna irin illar amfani da asusun bai ɗaya na jihohi da ƙananan hukumomi, wani abun da ya ce shi ma yana cikin abubuwan da suka illata ƙananan hukumomi ta hanyar riƙe kuɗaɗen da suka kamata su aje ga ƙananan hukumomin. Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, ana ci gaba da samun Isra'ilawan da ke neman takardar shaidar zama Jamusawa tun bayan harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023.
Kimanin Isra'ilawa 7,000 ne suka nemi fasfo ɗin Jamus a wata huɗun farko na wannan shekarar, adadin da ya lunka idan aka kwatanta da 9,000 kacal da suka nemi fasfo ɗin a shekarar ta 2023 baki ɗaya. Jamusawan da suka tserewa gallazawar gwamnatin wariya ta Nazi a Jamus da zuri'arsu na da 'yancin neman zama 'yan ƙasar a hukumance. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun da rahotanni na wannan rana, a madadin wakilinmu Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran da rahotannin suka zo gare ku, ni da na shirya kuma na gabatar, Nura Muhammad, ke cewa sai an jima.